Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata. Babi na uku. Hannu Sara ta ɗaura a kanta tare da faɗin, "Haba Lami, wannan wane irin magana kike yi haka? Mai yasa a kullum burinki ki zubar min da mutunci a idanun Faruk? So kike ki yi ta ɗan kamu a cikin gidan babu aure?" Sara ta faɗi tana kuka sosai. Shi kuwa Faruk da idanu kawai yake bin Sara da mahaifiyarta kamar wawa, don sam bai son gasgata abin da kunnuwansa suke ji. Baƙar munafuka. To sai na yi magana. Wato ba ki so ni ma na samu rabona ko? To wallahi komai da ni za a yi shi. Jiyo nan ka bani amsar tambayata. Shin kai ne uban cikin da ke jikinta? Wani irin ɓacin rai ne yake tasowa tun daga can ƙasan zuciyar Faruk. Bai iya magana ba sai kallon fuskar Sara yake yi yana son jin wani ƙarin bayani, ko kuma ta ƙaryata zancen da mahaifiyar nata take yi. Amma maimakon haka, Sara sai girgiza kanta kawai take yi hawaye na zubowa daga idanuwanta. Wai ba da kai nake yi ba ne Umar, da ka yi min banza kamar wata sa'arka? Lami ta faɗi a zafafe. Gyara tsayuwa Faruk ɗin ya yi tare da kallon Lami ƙasa-ƙasa. Sannan ya ce, "Ban san maganar da kike yi a kai ba. Kwata-kwata ma ban fahimci mai kike cewa ba mama." Daƙuwa Lami ta yi masa tare da faɗin, "Uwarka na ce ka ji. Ai na san ka fahimci wannan ko? To ni mene ne ma na tsayawa sai na ji ko kai ne kai cikin ko ba kai ba ne? Bayan na san kai ɗin faƙiri ne, ba wani abin kirki zan samu daga gare ka ba. Amma sai dai ka sani, daga yau ban ƙara ba ta ko loma ɗaya daga cikin abincin gidana. Don sai ta ci ne abin cikinta zai ci. Kuma ni da in ciyar da jininka gwara na ciyar da karuwai 10 babu lada." Ƙasa-ƙasa Faruk ya ce, "Ai yanzu ma karuwan kike ciyarwa a cikin gidan." Kallon Lami ta yi tare da matso da kunnenta ta ce, "Ka ce me?" Kau da kai Faruk ya yi tare da faɗin, "No, babu abin da na ce." Dogon tsaki ta ja sannan ta juya ta shige cikin gidan, har da bugo masu ƙofa. Kicibis suka ci da Na'ima ta ci uban kwalliya ta tsuke cikin ƙananan kaya kamar ɗiyar arna. "'Yar albarka har za ki wuce?" Yamutsa fuska ta yi tare da faɗin, "I, idan kun ji shiru ku rufe gidan kawai, don ba lallai na dawo gida na kwana ba." "To Allah ya tsare." Faɗin Lami har da ɗaga mata hannu. Duk abin da Na'ima da Lami suke cewa tsaf a kunnen Sara da Faruk. Fitowa Na'ima ta yi daga cikin gida tare da gallawa Faruk harara. Ta saki tsaki tare da tsirtar da yawu. Har ta yi gaba sai kuma ta dawo daidai inda Faruk ɗin yake a tsaye tare da sauke gilasis ɗin fuskarta ƙasa kaɗan sannan ta ce, "Ina fatan masoyiyar taka ta faɗa maka tana ɗauke da ciki har na tsawon sati 2." Ta ƙarasa maganar tana ɗaga yatsunta biyu a fuskar Faruk ɗin. Wani banzan kallo Faruk ya bi ta da shi mai cike da tsana. Sara kuwa ji ta yi dama tana da layar ɓata ta danna kawai ta ganta a cikin gida, saboda tsananin kunya mai haɗe da tsoro da take ji. Faruk yana kallo Na'imar ta buɗe gaban motar wani mutum wanda a haife ya haife ta, ya ja motar suka bar layin. Jiyowa ya yi tare da kallon Sara wacce kanta ke ƙasa. Ya jima yana kallon ta tare da haɗiye wani miyau mai ɗaci da ya tokare masa maƙoshinsa, sannan ya yi ƙarfin halin faɗin, "Sara, mai nake ji haka daga bakin mahaifiyarki da 'yar uwarki?" Kuka kawai Sara ta fashe da shi, don ita kanta abin jinsa take yi kamar hauka ko rainin hankali. Ta buɗe baki ta ce ba ta san ta yadda aka yi ciki ya shiga jikinta ba. Ɗagowa ta yi ta kalle sa tare da faɗin, "Ni wallahi tallahi." Ɗaga mata hannu ya yi tare da faɗin, "Na fahimta. Ba sa son alaƙata da ke ne shi ya sa suke son raba mu da wannan zancen nasu. Ni kuma idan har ba canza hali za ki yi ba Sara, babu mai raba mu idan ba mutuwa ba. Ni dai alfarma ɗaya nake roƙo a wajenki Saratu. Don girman Allah ko sau ɗaya kada rayuwar da 'yan uwanki suke yi ya burge ki. Idan kika min haka ni kuma zan ci gaba da tsaya miki. Duk rintsi, kunnuwanta za su kasance a toshe. Haka babu wani suka naki ko kuma laifin 'yan uwanki da za a yi amfani da shi wajen nuna min baƙinki har ya yi tasiri a wajena." Kuka Sara take yi har da shashsheƙa. Ita kaɗai ta san mai take ji a cikin zuciyarta. To wai kukan na meye ne haka? Idan har ba ɓacin raina kike son gani ba, ki share waɗannan hawayen naki. Bayan hannu Sara ta saka ta share hawayen fuskarta, tare da ƙirƙirar murmushin babu inda ya tsaya sai iya leɓɓanta. Yauwa ko ke fa? Sannan abu na gaba.
Ban ji daɗin yadda na gan ki ɗazu ba. Na ɗauka tuntuni mun riga mun gama magana a kan irin shigar da kike yi. Kin san fa da shigar jikin mutum kaɗai akan iya gane wane ne shi. Don girman Allah ki daina saka wannan zaro-zaron gashin idanun nan da wannan ƙumbar da ke hannunki. Ni wallahi ƙyama yake ba ni. Wanda Allah ya yi miki ma ya ishe ki Sara. Hawaye na zuba a idanuwanta ta furta, Insha Allah daga yau ba zan ƙara saka ɗaya daga cikin abin da ka lissafo ba. Ajiyar zuciya Faruk ya yi tare da faɗin, Allah ya yi miki albarka amaryata ta sati 4 masu zuwa. Ki shiga gida, hadari ne sosai a gari. Sai mun yi waya. Bata iya cewa komai ba sai murmushin da ta yi tare da yi masa bye-bye. Ta shige cikin gidan. Tana turo ƙofa ta jingina da ƙofar tare da dafa ƙirjinta da hannu ɗaya. Sannan ta toshe bakinta da ɗayan hannun tana kuka sosai. Juyawa ta yi ta leƙa ta wani ɗan rami a jikin ƙofar. Ga mamakinta sai ganin Faruk ta yi tsaye a wajen, amma ba ƙofar gidan yake kallo ba, wani wajen yake kallo daban. Can kuma ya saki ajiyar zuciya tare da tsallake kwatar da ke gaban gidan ya wuce. Sai a sannan Sara ta zame ƙasa ta fashe da wani irin kuka mai tafasa zuciya. Ta jima a wajen tana kuka kamun ta miƙe ta nufi cikin gidan. Ɗakinsu ta shiga. Ta cire hijab ɗin jikinta ta ninke tare da rataye su a hannun wardrobe. Sannan ta cire suwaitan jikinta ta maƙale a abin rataye jaka. Sannan ta kashe wutar ɗakin don babu kowa a ciki. Sauran 'yan uwanta suna ɗakin Lami. Kamun masu zuwa fita da su su ƙaraso. Hawa kan gadon ta yi ta kwanta rigingine tana saƙawa da warwarewa a kan cikin da ke jikinta. Sosai ta yi zurfi a tunanin ta yadda aka yi ta samu ciki. Sai dai duk iya zurfin tunaninta ba ta gano bakin zaren ba, don za ta iya dafa Ƙur'ani ta yi rantsuwar ba ta taɓa sanin wani ɗa namiji ba a duk tsayin rayuwarta. Daren ranar barci ɓarawo ne ya kwashe ta. Kiran sallar asubahi kuwa a kunnenta, ladani ya kwaɗa shi. Saukowa ta yi daga kan gadon tare da kunna wutar ɗakin. Haske ya kawo. Babu kowa a ɗakin. Hakan ne ya tabbatar mata da ita kaɗai ta kwana a ɗakin. Don da a ce 'yan uwanta sun dawo daga yawon banzansu jiya, babu abin da zai saka su ƙyale ta ta kwanta a kan gado ba tare da sun turo ta ƙasa ba. Kai tsaye ɗakin mahaifinta ta nufa. Kamar yadda ta yi tsammani hakan ce ta faru. Zaune ta samu mahaifin nata ya fuskanci gabas yana sallah a zaune, don ciwon ƙafar nasa bai barinsa ya yi sallah a tsaye. Tun kusan shekaru 5 ba ya sallar dare, ta zame masa tamkar jinin jikinsa. Ƙarfe 3 kamar a kunnensa take bugawa, saboda sabo da tashi. Bai kuma komawa barci sai gari ya yi tarwai tukun. Sara ɗaukar robar fentin da yake yin bawali ta yi ta fitar da shi, tare da zubar da shi a makewayi. Sannan ta dawo da shi ta ajiye sannan ta fita ta koma bayin. Ta kamo ruwa sannan ta fito ta ɗauro alwala. Kamar za ta wuce sai kuma wani zuciyar ta ja ta ta nufi ɗakin Lami. Tun daga bakin ƙofar take jin wani wawan munshari mara daɗin sauraro, kamar an danna rago. Hannu ta ɗan ɗaura a kan ƙofar ta tura, sai ta ji ƙofar a buɗe. Tura kai ta yi ta shiga ɗakin tare da lalubar bango ta kunna gulob ɗin da ke ɗakin. Lamin ta hango ta yi wani irin washarere a kan gadon kamar gawa. Babu riga a jikinta, daga ita sai ɗaurin ƙirji. Shi kansa zanin ya yi gefe. Mamukanta kuwa ɗaya ya kalli arewa ɗaya ya kalli kudu. Ga ta masha Allah irin jibga-jibgan matan nan ne, hatta bakinta a buɗe yake. Kau da kai Sara ta yi ta kalli ɗayan gefen da autarsu 'yar shekara 17 da watanni take. Ita ma dai bacci take yi cike da rashin tsari, domin bacci ne irin wanda ba a son musulmi ya riƙa yi, wato rubda ciki. Hannu Sara ta kai ta daka mata duka a cinyarta da yake a kwaye. Da sauri Aina'u ta kai hannu wajen ta sosa ba tare da ta yanke baccin da take yi ba. Wani dukan Sara ta kuma kai mata. Wannan karon a firgice ta miƙe tana mutsutsuke idanu, tare da sakin wani irin hamma kamar ɗiyar arna. Sai da ta ware ras sannan ta ƙare wa Sara kallo. Wutar balbalin bala'i na taruwa a ƙwayar idanuwanta. Don Aina'u irin fitsararrun yaran nan ne, waɗanda duk girman mutum ko da kuwa jikinsa kaf furfura ba ta raga masa. 'Yan unguwar ma sun ce ita ce ta yo sak halin Lami. Wasu sun ce ta fi Lami ɗin ma, tun tana ƙanƙanuwarta makirar yarinya ce ta bugawa a jarida, ga salo kamar wata uwar mata. Uwar me zan maki cikin daren nan da za ki zo ki katse min barcina? Faɗin Aina'u kamar harshenta zai zazzago, don ta kasance irin matan nan masu harshe Duk yadda ta yi magana a hankali ji za ka yi kamar a tsakar gida take magana. Da dare da rana ba su da bambanci a wajenta. Yanzu haka da ta yi magana kasancewar dare mai ɗaukar sauti, har sai da mahaifinsu da ke ɗakinsa ya jiyo sautin muryarta. Hatta Lami mai bacci kamar gawa sai da ta farka a firgice tana sambatu. "Sallah na zo tashin ki ki yi, don ga shi can shirin tada sallar ake yi a masallaci. A ce duk ƙarar sifika ɗin masallacin can ba zai iya tada ku ku yi sallah ba." Faɗin Sara tana mai ƙoƙarin juyawa ta bar ɗakin, duk da kuwa ta san cewa ba sallar za su yi ba. "Don ubanki ba za mu yi sallar ba. Idan mun ɗaga ƙafa za mu shiga aljanna sai ki dawo da mu baya saboda ta ubanki ce. Fita ki bar ɗakin nan tsohuwar annamimiya." Faɗin Lami tana mai nuna mata hanyar ƙofa. Komai Sara ba ta ce ba, sai ma ficewa da ta yi daga ɗakin ta koma nata ɗakin ta shimfiɗa darduma ta tada sallah. Tana nan zaune ko da ta idar da sallar har sai da gari ya waye tas, lokacin ƙarfe 7, sannan ta soma jin barci a idanuwanta, amma kuma ba ta son yin barcin. Burinta ta shirya ta kuma fita domin yawon bin asibitoci, ko za ta yi dace da asibitin da sikainin mashin ɗinsu zai ƙaryata cikin da wasu asibitocin da suke cewa tana da shi. Ta yunƙura za ta tashi daga kan sallayar ta ji muryoyin mata na tashi a tsakar gidansu. Gabanta ne ya buga da ƙarfi, sai ta yi saurin ɗaga labule kaɗan ta leƙa waje. Da sauri ta saki labulen tana mai dafa ƙirjinta da zuciyarta ke barazanar fasowa ta fito, saboda arba da ta yi da yayyen Faruk mata uku da kuma antis ɗinsa guda biyu, gaba ɗaya fuskokinsu a turɓune. "A yaya haka? Mene ne haka kuma zuwa da sassafen nan sai ka ce karɓar kuɗin bashi? Ni fa ba ni son irin wannan naci tun ba a je ko'ina ba." Faɗin Lami wacce fitowarta kenan daga ɗaki baki duk miyan bacci. Bayanta kuma Aina'u ce ke miƙa tare da hamma babu addu'a sai wani "umm" take faɗi kamar ƙatuwar rago ko kuma bijimin sa. Ɗaya daga cikin matan wacce sai jijjiga take yi, ga dukkan alamu ta fi kowa a cikinsu hasala ta ce, "To dama uban me zai kawo mu wannan wulaƙantaccen gidan, wanda babu albarka a cikinsa in ba tsautsayi ba, banda fitina da jawo wa kai jidali irin ta Umar Faruk, mene ne abin so a cikin 'ya'yan gidan nan, wanda gaba ɗaya kowa ya gama sanin karuwan gida ne su?" Ɗayar siririyar cikinsu ta yi saurin cafa zancen wajen faɗin, "Anty Bilkisu, ai gantsama-gantsaman zawarawan gidan nan sun wuce karuwan gida, don ni kam ba zan kira su da 'yan mata ba tunda daga kan babbar har ƙaramar babu wacce ba ta san daɗin ɗa namiji ba." Saurin cafa zancen ƙaramar cikinsu ta yi tare da faɗin, "Yo Anty Halima, ai ga zahiri tunda kina ganin shegu ta kowane lungu na gidan an ajiye. Kai Allah dai wadaran naka ya lalace. Wallahi ko wucewa ta ƙofar gidan nan ban ƙaunar yi, balle har in tako ƙafata cikin gidan nan." Lami kuwa da ke tsaye suke faɗin duk abin da ya zo bakinsu, wani shewa ta yi tare da nuna wacce aka kira da Anty Halima ta ce, "Alhamdulillahi, ko yau na faɗi na mutu za a nuna abin da na bari a ce Allah sarki ga 'ya'yan wance da ta bari. Ke kuwa fa, ko ɓari kin taɓa yi ne? Idan fitsari banza ne kaza ta yi mana. Kuma 'ya'yana kainuwa ne babu yadda aka iya da su. Duk wani munafurcinku da ƙananun maganganunku kanku zai koma." Anty Halima wani tsalle ta daka kamar za ta yi wasan 'yar gala-gala, sannan ta bugi ƙirji tare da faɗin, "Haihuwa idan har irin taki ce Lami kada Allah ya ba wa ruwan maniyyi ɗin mijina isa ga mahaifata. Ai da haihuwa irin 'ya'yanki wallahi gwara ɓarinsu. Lami haihuwa irin taki ko, na gwammace har in koma zuwa ga Ubangijina ban ajiye ko ƙwai ɗaya a duniya ba. Kuma ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji, idan har ni ƙanwar mahaifiyar Umar Faruk ce, to wallahi aurensa da Sara sai dai bayan raina." Domin Na'ima har gida ta je ta samu mahaifiyar Umar, ta faɗa mata 'yarki da ake son maƙala wa ɗana, tana ɗauke da ciki. Dama kuma ban da hauka da rashin hankali, mai Faruk zai ci da ɗiyar karuwa, tubabbiya wacce sana'ar danginsu kenan karuwanci? Mun bar maku duk wani abu da aka kawo gidan nan da sunan neman auren 'yarku, sai dai amma ki sani, babu aure tsakanin zuri'arki da namu zuri'ar. Wani irin rushewa da kuka Sara ta yi jin abubuwan da Anty Halima take faɗi. A bayyane ta soma faɗin, "Shi kenan, Faruk ɗin ma ya suɓuce mani. Dama na sani ba zan taɓa aure ba a rayuwata." Ta faɗi haka ne tana mai kai wa cikinta duka da duka hannunta biyu. Lami kuwa kicin ɗin da ke tsakar gidan ta nufa, tare da ɗauko ƙatoton taɓarya mai nauyi da tsayi ta yo kan su Anty Halima, don har cikin ranta ta ji zafin maganganun da Anty Haliman ta yi mata. "Anty Halima, Anty Halima, Siririyar mai suna Najma ta kwaɗa kiran sunan Anty Halimar.